Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya kai wata ziyarar jaje kan harin 'yan ta'addan Boko Haram da suka kai. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Gwamnan jihar Borno Professor Babagana Umara Zulum ya mayar da mutanen kauyuka uku zuwa matsuguninsu. Gwamnan Zulum ya mayar da mutanen ne bayan mazaunan yankin Banki a karamar hukumar Bama suka nuna jarumta wajen kin barin gidajensu duk da barazanar Boko Haram. Jaridan Daily Trust ta kawo rahoton cewa gwamnan ya kai ziyara zuwa Banki a ranar Lahadi, inda 'yan ta'adda suka kai hari a sansanin soji da kuma wasu wuraren fararen hula. Gwamna Zulum ya kai ziyara ne domin jaje da yabawa jama'a bisa ƙarfin gwiwa da suka nuna. "Na zo Banki ne domin na yaba muku bisa jarumtar da kuka nuna. Gaskiya abin alfahari ne sosai. Ba za mu bari wasu tsirarun 'yan ta'adda su rusa wannan gari da ke samun ci gaba a kasuwanci da tattalin arziki ba. Ina tabbatar muku cewa 'yan ta'adda ba za su yi nasara ba. Insha Allah za mu ƙarfafa tsaron wannan gari da ke kan iyaka, kuma za mu tallafa wa matasanmu masu aikin sa kai. Marhaba da 'yan sa kai domin kare yankin, in ji Farfesa Babagana Umara Zulum. Gwamnan ya tabbatar da cewa an tanadi matakan tsaro masu ƙarfi domin hana sabbin hare-haren Boko Haram a garin. A wani ɓangare kuma na shirin farfado da yankuna da rikicin ya shafa, Zulum ya sanar da shirin mayar da mazaunan ƙauyuka uku, Kumshe, Tarmu da kuma Bulayobe, duk a cikin karamar hukumar Bama, zuwa gidajensu. "Za mu mayar da mutanen Kumshe, Tarmu da Bulayobe. Mutanen nan sun cancanci rayuwa mai mutunci, kuma mun kudiri aniyar ganin haka ya tabbata, in ji Farfesa Babagana Umara Zulum. Hakan kuma gwamna Zulum ya bayyana cewa an gyara hanyar Banki, inda aka tura manyan motoci 30 domin gyara hanyar wadda ta lalace sosai. "Za mu yi kira ga jama'a, musamman matasa, da su halarci aikin rijistar masu kaɗa kuri'a da ke gudana domin kyautata makomar al'umma." Haka zalika gwamnan ya ziyarci 'yan kasuwa a kasuwar Banki, inda ya ja hankalinsu su kasance masu lura da kuma haɗin kai da jami'an tsaro domin tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a yankin. Wani mazaunan Borno mai suna Aliyu Biu ya shaidawa Legit cewa gwamna Babagana Umara Zulum yana ƙoƙari kan rashin tsaro da ya addabi jihar. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.